Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 38. Farko dai da yanayin shigarta suka fara samun matsala. A wajenta ba komai ba ne ta sa ɗinkuna masu kama jiki da siririn gyale ta fita. Hujjarta shine ai a mota take, wai wa zai ganta? Kuma idan ma ta fita a hakan, ba wani abin banza take aikatawa ba. Na biyu sai rashin aiki da ma girki. ‘Yar aiki ke yin komai. Girkin ma sau da dama sai dai ya ci a waje. Wannan ma na daga cikin abin da ya sa kewar Ninansa ta ƙaru sosai a ransa. Ya san dai a fannin girki hatta ƙannansa maza sun iya abin da suka iya. Ko a dahuwar indomi ne za su kada Farida. Nena ta bi su da kallo bayan sun fice, ganin Farida ko sai da safe ba ta yi kowa ba. Ta ma riga shi yin gaba. Bai yi dacen mata ba. Abin da Nudura ta faɗa kenan cike da jin wani ɗaci a ƙoƙon rai. Dan murmushi ne na tai wanda ya fi kuka ciwo. Ta ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka Nudrat. Ke dai Allah ya sa mu dace. Nudrat ta amsa da amin. Gaba ɗayansu Sadiya ce ta faɗo masa a rai. Da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Amma kuma mutum baya auren matar wani. Ta gama yanke abin da zuciya take saƙa mata, don haka da sanyin safiya ta yi gaggawa kira lambar Gogo a tuni akan ta shigo tana son ganinta. Abinka da mai jira, ko awanni 3 ba a cika ba sai ga ta ta bayyana a gidan. Bayan ta gama kora ruwan lemo a cikinta ne tana yagar cinyar kazar da aka ajiye mata. Hajara ta soma magana. Kin shirya auren malam? Ai Gogo a tuna bata san sanda ta kusa kwarewa ba. Ta dubi Hajara da kyau, ita kuwa ta ƙara tamke fuska. Na ce kin shirya ki auri malam mahaifinmu. Gogo a tuna wace wani sanyi ya ratsa zuciyarta, dan ji ta kamar malam ɗin ne da kansa yake neman amincewa ta kan daɗaɗɗen burinta. Babu ma kamar yanzu da ta buga ta raya ba ta samu bazawarin aure ba. Gashi dama yanzu faɗa ake da ita a babban gida. A ganinta ita ake takurawa. Ko safiyar yau ɗin sai da suka yi damba da matar ƙaninta. Girma dai ba a gani idan har nata ne a gida. Har gorin auren a yau sai da lantana ɗiyar yayansu namiji ta yi mata. Idan ba za ki iya abin da zan ce ba, sai in haɗa kai da wata. Me ya zafi? Wallahi zan yi, zan yi. Amma kuma ai ba nan gizo ke saƙar ba. Kina da tabbacin Malam Sa'adu zai yarda ya aure ni? Wannan kuma ba damuwarki ba ce. Ke dai idan har kin san zaki kuntata rayuwar Mairama a gidan nan, to ina baki tabbacin ba ƙananan kadarori zaki mallaka a rayuwarki ba. Ta kowace fuska nake son ki hana Mairama shan ruwa a cikin gidan nan. Kafin mu ƙulla mata makircin da zaman garin nan ma gaba ɗaya sai ya gagare ta, ba ma gidan ubana ba. Jinjina kai kawai Gwaggo Atine nake yi. Ta tsani Mairama, amma kuma bata taɓa tunanin tsanar da Hajara take mata har ta kai wannan munzalin ba. Baki da matsala. Sauki ajiyar zuciya Hajara tai. Wannan kuma ta kau. A jikinta take jin cewar kwanciyar hankalin Mairama ya ƙare a gidan aurenta. Ta shafi cikinta wanda ya fito sosai. Ta numfasa bayan gama yanke abin da ta san zai bada damar afkuwar wannan aure. Bayan sati 2, Gombe. Misalin 5 na ranar Talata, Sadiya na zaune ana mata ƙananan kalba da jelar gashinta da ke sakowa har saman kafaɗinta. Ga duk wanda ya ganta sai ya ƙara kallo, saboda murjiya da fata da ta ƙara yi, kamar ka latsa jini ya fito. Ga wani gyaran jiki da kwana 2 mai babban ɗaki ke sawa ana yi mata. Ba ta san dalili ba, tunda dawon Maina ya ce da saura sosai, kuma za ta ci ta sha mai kyau. A gefe kuma ga kayan marmari da mai babban ɗakin ke sa tana sha safe da dare. Ga wani haɗin tsimi da ta bata take sha, tun bayan da Maina ya sa ƙafa ya bar ƙasa, har ya haura sati 2 a lokacin. Tare suke da 'yan matan gidan su Hidaya, Hindatu, Nasiba, suna ta hira. Dan a yanzu kusan kullum suna wajenta ana wasa da dariya babu zancen raini. Sau ɗaya ne Ummul Khairi ta taɓa zuwa ta gansu. Abin na burge ta a ƙasa rai, abin na burge ta a ƙasa rai yadda suka saba. Amma kuma wannan tsoron na Fulani da ma kishin wofi da take taya Najima ya hana ta sakin jiki. Zuwanta ma a ranar kiran Hidaya ne ya shigo da ita. San Fulani ba ta son Hidaya a sashen mai babban ɗaki, amma kuma dole ta barta, dan da ta ga yarinya kamar ta so maganin tana takura mata. Shigowar wani yaro da bai fi shekara 13 ba ya katse dariyar da Sadiya ke yi, na musun da su Hidaya ke yi tsakaninsu. Na ɗaya ta fi ɗaya gashi, kowace na buɗe gashinta. Anti Sadiya, Maina ya dawo. Gaba ɗaya suka mai da duba gare shi, sai da ƙirjinta ya buga. Kai Haidar, da gaske? Yaron na dariya ya ba Nasiba amsa tambayarta. Wallahi ya dawo, yana wajen mai martaba. Ai sai suka hau ihun murna suna taya Sadiya murna. Ita kuwa ta ma kasa motsi, Sai haƙwaranta da ta ɗan buɗe tana musu ‘yar dariya. Amma mamaki take yi, tunda ko jiya ya turo mata saƙo wai aiki ya mishi yawa, dalilin rashin kiranta kenan, har yana ba ta haƙuri. Yallaɓai ya dawo a daidai na kammala kitso. Ina jiran babban tukwici. Mai kitson ta faɗi tana dariya. ‘Yan matan na faɗin ta sha kuruminta. Haka mai babban ɗaki ta turo a kira Sadiya idan an kammala kitson. Ta miƙe ta bi bayan kuyangar. Mai babban ɗaki da kanta ta ja ta zuwa ɗaki, ta zauna da ita a gefen gado. Hinda da ke ban ɗaki tana haɗa wani irin ruwa a baho na zallar turarurruka masu ɗan karen ƙamshi. Ta fito ta kalli mai babban ɗaki cike da girmamawa, ta ce, "Na kammala, ranki ya daɗe." Bisa umarni mai babban ɗaki, Sadiya ta yi wanka na musamman kafin ta shiga ruwan turarurrukan nan, ta yadda ba za su yi wa ƙasanta illa ba. Ko da ta fito nan ma wasu turarurrukan mata ne na hayaƙi kala-kala aka shiga turara ta da shi. Sadiya dai ikon Allah kawai take kallo. To ko dai dama mai babban ɗaki ta san da zuwansa yau. Ashe shi ne dalilin da yasa take ta sa ana mata gyara iri-iri? Ta kai duba ga yatsunta da suka sha jan lalle. Murmushi ya suɓace mata. Hajiya kenan. An yi lallen tana ɗan jin babu daɗi. Saboda ta so a ce sai Maina zai dawo za ta yi shi. Ashe duk surprising ɗinta ake sanyi. Sadiya ta dubi kanta a madubi ta yi tasbihi ga Allah da ya halicce ta ya kyautata mata surarta. Ta yi kyau har ta gaji cikin wani arnan leshi dark blue mai adon wasu furanni fari da baki. A ranar dai mai babban ɗaki hana ta fita ta gaba ɗaya. Bata ma tashi ganin mainanta ba sai bayan sallar isha. Tana zaune bayan ta idar da sallah ta ƙara gyara zaman ɗan kwalinta. Hajiya Saratu ta turo a kirata. Ta gyara zaman mayafinta ta zura takalminta flat mai kyau ta fito. Kanta na ƙasa amma jikinta ya bata Maina na fala. Ta kasa ɗago kai ta kalle shi, amma fa idan akwai abin da ya fi kewarsa, to ta yi. A gefen Hajiya Saratu ta zauna, ta ƙi yadda ta kalli Maina da idanunsa ke yawo a kanta, yayin da zuciyarsa ke zillo yana jin kamar ya jawo ta jikinsa. Hajiya Saratu ta kama hannun Sadiya ta haɗa da na Maina, ta dunƙule wuri guda tana murmushi. Ta ce, "To ga amana kanan ɗana, yadda ka bani ina kyautata zaton babu wani abu da ya same ta. Ina roƙon Allah ya albarkaci rayuwarku, ke kuma ya sa ki zama tsohuwar gida." Maina ya ƙara damƙe hannun matarsa cike da tsantsar ƙauna mara algus. Haka ita ma da yanayinta ya ɗan sauya. Tana ji Maina yana yau mai babban ɗaki godiya. Nan suka yi mata sallama suka miƙe don tafiya. Wata guda da wata kuyanga ta saki da kirari ya sa Sadiya ƙara sunna kanta ƙasa. Tana jin kewar Hajiya Saratu da take wa kallon madadin inna a Gombe. Sauran hadiman ɓangaren ma sun saba da ita ƙwarai, saboda ba ta musu kallon ƙasƙanci. Tana sakewa da su ta yi hira da ma girmama wanda ya girme ta a cikinsu. Haka suka yi musu rakiya har inda Maina ya adana motarsa. Sai lokacin kuma Sadiya ta kalle shi. Sai wani sheƙi yake kamar wanda aka ciro a cikin inji. Yana sanye ne cikin wani yadi ruwan madara, an mashi aiki a wuya da hannu. Sai hula da ta zauna dabas a kansa. Shi ma ita yake kallo da murmushi a kan fuskarsa. Ta maida mashi martani kafin ta shiga gaban motar da ya buɗe mata murfin da kanshi. Shi ma aka buɗe mashi ya zauna a mazaunin direba. Haka ya ja suka bar gidan zuwa nasu. Tana ji a rai kamar bata kyauta ba rashin shiga ɓangaren Fulani ta yi mata sallama. Sana isa gidan tun a falon bayan Bahari ya shigo da ledojin hannunsa har ma da manyan kwanduna guda biyu na abincin da mai babban ɗaki ta sa aka yi musu. Maina ya jawo matarsa a jiki ya rungume ta tsam gami da cusa kai a tsakanin wuyanta yana shakar da daɗin ƙamshin turarurrukanta. "Baby na," ya ja harfin ƙarshe. Kusan a lokaci guda suka sauke numfashi. A hankali ita ma ta kai nata hannun ta rungumo shi ta baya. Dago kai a rikice shiga sarrafa ta, a haka rasa mai iya riƙe kansa a wannan yanayi. Kowannen su burinsa ya nuna ɗan uwansa irin tsananin kewar da ya yi. Can kuma a hankali ya kwanta da kai akan kujera. Sadiya na gyara zama a ƙasan kafet ɗin da suka zube, ya jawo ta jikinsa. "Kina jin abin da nake ji, baby?" Tambayar da ya watso mata kenan da muryar raɗa a daidai saitin kunnenta. Idanunta a limshe tana murmushi, ta ce, "Ko fiye da yadda kake ji, yallaɓai." "No, please, na faɗa miki na tsani wannan sunan. Ni dai a raɗa min wani mai daɗi." Ta yi dariya tana ɗago kanta. "To amma yanzu ya kamata mu ci abinci, yunwa nake ji." Da wani kallo yake binta na zallar ƙauna kafin ya amsa. "Ɗaukin zuwa na ne ya hana kiki na tsaki ci komai? Mun yi anko. Ni ma tun da na iso ban iya cin abin kirki ba. Halimatu Sadiya kawai nake da muradin yin tozali da ita." Suka yi wa juna murmushi a karo na ba adadi. Ta sunkuyar da kai, ya sa hannu ya kama haɓata ya ɗago da fuskarta ta suka dubi juna. "Kin san an wahalar da ni kafin na ganki? Aka hana ni jin muryarki.
Na kira ya fi a ƙirga wayar a kashe. Mai babban ɗaki ta hana na ganin ki sanda na shigo wajenta. Ita dai bata ce komai ba sai murmushi. Ta tuna kenan shi yasa ta amshe wayarta? Ko ba a yi hakan ba na san matata mai tsada ce. Ya ƙara shi yana sambatar leɓanta kafin ya miƙe tsaye, ita ma ya taimaka mata ta miƙe. Abinci ya bada umarnin ta haɗa musu. Nan da nan ta shiga kicin ɗin da Karima da Binta suka yi aikin gyaran shi tas. Bahar kuwa ya gyara ɓangaren Maina bisa umarnin mai babban ɗaki. Farantai da cokula har da kofi ta ciro, ta ƙara ɗauraye su, ta goge ta fito. Ta kula duk inda ta juya idanun Maina na yawo a kanta. Ita ma bata gaji da jin ɗuminsa ba, gani take kamar zai ƙara nisanta da ita karo na biyu. A ɓangarensa gani yake ta ƙara wani irin girman halittun sama da na ƙasa. Ɗinkin kasancewarsa fitted gown ne ya taimaka wajen fidda zahirin surarta. Ya kula da kyarma take juya gabbai a cikin kayan. Don haka tana ɗan bashi baya za ta fara zuba abinci, ba ta yi aune ba ta ji ya zuge mata zip ɗin daga sama har ƙasa. A razana ta juyo ta dube shi, ya kashe mata idanu, sannan ya ce ba na son wannan takurar taki. Ki saka abin da ba zai cutar min da ke ba, wannan sai ya haifar miki da cira a tsakiyar cinya. Ta ɗan turo baki, ta miƙe za ta sa hannu ta rufe bayan, ya kuwa janyo ta ta faɗo kan cinyarsa. A hankali ya sa hannu ya zagaya da su ta cikin riga, tun daga gefen cikinta har ya zuwa saman kafaɗinta. Rigar ta zame, ta kuwa tamke gaban rigar sosai ta yadda ba zai sauka ba. Da lamsassun idanuwansa ya ce kina neman rigima da ni ko? Yanayin da ya furta ya sa ta girgiza kai tana ajiyar zuciya. Tashi ki je ki sauya kayan sai ki dawo. Ta miƙe bayan ya zara hannuwansa. A gaggauce ta yi gaba yana bin bayanta da kallo yana ɗan murmushi, gani yadda take ta sauri ko kuma ya ce gudu-gudu. Dan taɓe baki ya bayan da ta ɓace wa ganinsa. To wani dare ne jemage bai gani ba. Wayarsa ta ɗauki sautin kira, sunan Fulani ya gani. Nan da nan tana yadda suka yi bayan ya je gaishe ta. Kace-kace ta yi mishi akan auren Zainab wacce ta rantse idan bai bi umarninta ba, to fa za ta yafe wa Saratu shi. Fulanin har da kuka. Wannan dalilin ya sa jikinsa ya yi sanyi kuma ya shiga neman afuwarta. Ƙarshe ce ta yi duk abin da ta ga ya dace. Da wannan suka rabu. Yanzu kuma dalilin kiran ne bai sani ba. Amma haka ya ɗaga gudun faɗa fushin mahaliccinsa. Faɗa ta yi mishi, wai bata isa Sadiya ta shigo ta yi mata sallama ba? Ya shiga bata haƙuri. Ƙarshe ta ƙara jaddada masa cewar ko mai martaba ya nemi jin ta bakinsa game da auren Zainab, ya ce ba tilasta shi ta yi ba, shi yake so. Maina ya amsa da to kawai, don a bar zancen. Bayan sun ajiye waya, ya kwantar da kai jikin kujera yana lamshe idanunsa cikin yanayi na tunani. Addu'a yake akan Allah ya sa mahaifiyarsa ta bar hangen zai iya rayuwa da wata bayan Sadiya. Shi takaicinsa ma yadda a duk matan da ke duniya, ko ya ce jinin sarautar da Fulani ke so, ta rasa wa za ta zaɓar masa sai yarinyar da bata taɓa burge shi ba ko ta ina. Dan da tun yana yaro ya santa, kuma babu wata magana da ke haɗa su a yanzu, dan bai bata wannan fuskar ba. Ko ta aiko mishi da saƙon gaisuwa ko ta WhatsApp, ba buɗewa yake ba, balle ya kai ga amsa mata, ko da ko kiransa ta yi. To me yasa Fulani za ta ƙaƙaba masa abin da ko a karan kansa ya san ba zai taɓa so ba, ba kuma zai yi adalci a tsakaninsu da wacce yake so a yanzu ba. Fitowar Sadiya daga ɗaki zuwa falon ya sa ya waiga ya dube ta. Riga ce da wando mai ƙananan hannu na kwatin mai laushi sosai a jikinta. Ta rufe gashinta da hula. Daga sama har ƙasa ya ƙare mata kallo, yana auna girman kyautar da Allah ya mishi na mallakarta a matsayin mata. Ta ƙaraso ya sakar mata murmushi. Ko kefa? Ita ma murmusawa ta yi, nan ta ɗora daga inda ta tsaya, wato zuba mishi abinci. Za ta zuba nata ya nuna san bai aminta ba, su ci tare kawai. Ba musu ta ɗauki cokali suka ci tare. Ko da suka kammala haɗin fruit salad ta zuba mishi a ɗan bol, ita ma ta zuba nata. Ya ga har wata fik ta gwangwani ta fasa ta juye a ciki kamar yadda mai babban ɗaki ta koya mata. Ita ɗaukarsa ta yi ma a abin kwaɗayi kawai, ga wani garɗi da yake mata. Wannan fa, ya faɗi yana duban na gabansa kafin ya dube ta fuska a sake. Shaka ji, akwai daɗi sosai. Ya yi murmushi, to yi min amfanin me? Ta dube shi cike da rashin fahimta kafin ta ɗan ɗaga kafaɗa. Me kuwa banda ƙarin lafiyar jiki? Maina ya wani murmushi kawai yana kai cokali ciki. Ita ko har ta sha kusan sau uku, har ma da kwakwa aka yi grating a ciki. Bayan sun kammala ta kwashe komai, shi kuma ya nufi ɓangarensa don watsa ruwa. Ita ma tana kammala tattarawa nata ɗakin ta nufa. Ba ta mance wani haɗi da Anta Hafsa ta jaddada mata shansa ba. Haɗi ne na musamman daga kamfanin nan mai suna Sirrin Tsirrai na Abokiyar Hira.
Kusan ma duk wani abu da Anta Hafsatu take amfani da shi, daga wajensu take amsa. Ta kula kuma ko da yaushe idan har za ta yi mata nasiha gyaran shimfiɗa, to fa sai ta yi mata batunsu. Ta haɗa dukkanin abin da za ta buƙata na sallah da ma sauransu a 'yar jaka, ta kashe komai na kayan wuta. Har kicin da ƙofofin sai da ta tabbatar ko ina a rufe yake, sannan ta wuce sama. Ta same shi a falo yana amsa waya da harshen Turanci. Hannu kawai ya miƙa mata, ta ƙarasa ta zauna a gefensa tana shaƙar ƙamshin turarurrukansa da ma shower gel. Yana kammala waya ya dube ta. "Ɗan miƙo min jakar can." Ta kai duba ga jakar sannan ta miƙe ta ɗauko. Ko da ta buɗe, wasu arnayen ƙananan kaya ne na mata, waɗanda take jin kamar ba za ta iya sa su ba idan a ce nata ne. Wata jaka baƙa ce mai kyau sosai ta ɗauki hankalinta, sai ko agogo. "Naki ne fa." Ta dube shi, ya ɗan ɗaga mata gira shaidar tabbatarwa. Tana murmushi ta yi ƙasa da kai. "Allah ya ƙara buɗi, na gode." Da kansa ya kai hannu ga wata rigar bacci pink wadda zai wahala ta zarce gwiwa. Ya ɗauko ya miƙa mata. Cikin cewa ya ce, "Please." Ita ma fuskarta ta yi raurau. Tana so ta ce a'a, amma kuma tana tsoron bakanta mishi. Dalili kenan da ya sa ta karɓa ta ajiye a gefe, ta fara ƙoƙarin tattara kayan za ta maida su jaka. Ta je ya riƙe hannunta. Ita yanayinsa ma har wata fargaba yake jefa ta idan ta tuno da abin da ya gudana tsakaninsu ranar da zai tafi. "Ki bar shi, da safe zan kai miki da kaina," ya faɗi da murya da bata fita sosai. A sanye ta ɗauki jakar ta miƙe tare da jakar da ta sa hijabi da zaninta da ma brush da sauransu. A gaban madubin banɗakin ta yi tsaye tana ƙarewa rigar kallo. Daga samanta an yi wani irin adon gashi, haka ma a ƙasanta. Tana da siririn hannu. Ita da abin tatar koko kuwa ba su da maraba. Ta yi nisa a tunanin ta yadda za ta iya fita a haka Maina ya ganta. Ba ta yi aune ba ta gan shi a cikin banɗakin da shaf ta manta ba ta sa mukulli ba, saboda duk azatanta ba zai motsa daga inda yake a falon ba. A wautarta zai yi zaman jiranta ne. Rantsa idanu ta da ƙarfi, ta kuwa je ya sure ta sun fito. Sai da ya ƙare mata kallo sa rai, ita kuwa idanunta suna rintse, kafin ya kashe musu fitila, ya ja musu abin rufa. Ma'auratan nan sun waye gari cike da tsantsar ƙauna da soyayya junansu mara misaltuwa. Maina na ji kamar ya haɗiye Sadiya dan so. A ɓangaren ta ita ma girma da ƙimarsa sun ninka na baya a zuciyarta. A yinin daren kaɗai ya ƙara kawar da wannan kunya mai kaifi da Sadiya ke ji nasa. Maina ya koya mata sansa, ya rene ta a wannan daren, har sai da ta ji kamar ita ce jinin sarauta ba shi ba. Kalamai kuwa bata ji akwai wata ƙololuwan martaba da girmama da Maina bai amayar mata da shi ba. Bata bar shi ya yi kiɗa da rawarsa ba, a'a, sai da ta ba da kai bori ya hau, da yadda har ta ƙarasa kwance abin da ya saura na hankali ko tunanin wata halitta a wannan daren idan ba ita kaɗai da suke tare ba. Ji suka yi duniyar da abin da ke cikinta babu wani mai rai mai motsi wanda ke cike da farin ciki kamar su. Sun yi wa daren laƙabi da daren alkhairi, sun kuma ƙara godiya ga Allah da ya haɗa su a ƙarƙashin inuwa guda a matsayin ma'aurata. Na baki zuciyata da gangar jikina da ma ruhina. Sai me ya rage da ban kyautar miki ba, Sadiya? Na rantse ki faɗi ko menene shi, kin cancanci ki mallaka komai girmansa a gurin Ibrahim Tafida. Wannan da ma dubban wasu da ba za su faɗi ba. Haka Maina ya dinga sambatinsa. Albarka kuwa Sadiya ta shata, har ma waɗanda ba za su faɗi a baki ba, sai da Maina ya lissafo ya ta sanya mata su. Washe gari kuwa ita kaɗai da zarar ta tana sai ta hau toshe baki. Ba ta so ya ga tana dariya da tun wuraren asuba da suka sha hira take mishi. Yanzu ma kuwa kallon ta yana murmushi kafin ya miƙe kamar zai kamo ta. Nan da nan ta yi narai-narai da idanu ta shiga ban haƙuri. Na kula kina da tsokana ga kuma tsoro. Ta yi dariya kaɗan kawai. Yana rana dai ko ƙasa bai yadda ta sauka ba. Asali ma ko da suka rima da je da suka zo, cewa ya su je kawai, ba ta buƙatar sa a rana. Haka suka sha soyayyarsu, don ko abinci bai bari ta girka ba yadda ta buƙata. Oda ya sa aka yi musu. Shi ma sai bayan magariba ya ɗan zare jiki ya je ya gaida iyayensa ya dawo. Hira kala-kala babu sauran kunya, haka suka yi ta yi abinsu. Suka kuma fara fahimtar juna sosai. Kano. Kamar koyaushe yadda ta sabarwa kanta a kwanakin nan, yawaita tashi sallar dare domin neman afuwar mahalicinta bayan da ta roƙi namijinta ya ce ya yafe mata shi ma. Amma kuma har a yau da suke zaune ya kasa sakin jiki da ita kamar a baya. Husna ta sani dama baya ta wuce ba za ta taɓa dawowa ba, amma kuma roƙo da fatanta a yanzu bai Bai wuce ya so ta ya ƙaunace ta ba. Tana akan wannan yaƙin wajen ƙoƙarin kyautata masa da biyayya. Kwatsam a wannan dare, bayan ya shigo wuraren ƙarfe 8 da mintuna, ya zo mata da labarin auren da zai yi. Jikinta ya sanyi, amma duk da hawayen da suka zubo mata a lokacin, sai da ta danne kishinta, ta bi shi da addu'a fata alkhairi, ta kuma nuna mashi ba ta da matsala da aurensa. Ba ta yi zaton ma wannan ne kaɗai hukuncin da zai yanke ba, duk da yana daga farkon abin da zuciyarta ke kawo mata zai aiwatar wata rana da sunan ramuwar gayya. Mafi munin shine ta yi tunanin aurensu ba zai yi ƙarko ba har ya kai yanzu da suke tare. Ta dai san darajar iyaye kawai take ci. Ba don shi ba, a yadda mami ke nuna mata rashin ƙauna a fili, ta tabbatar da ta wani zancen ake ba wannan ba. Daren rana haka ta kwana akan da doma. Sosai ta rungumi nasiha innata na kaiwa Allah kukanta a duk yanayin da ta tsinci kanta. Haka har bacci awon gaba da ita. Sai kukan Sadiq ne ya farkar da ita. Ta ji har asuba ta yi. Nan ta shayar da shi ya koma bacci. Ko da ta idar da yadda ta so ta ƙara zama don yin azkar ta kasa. Saboda baccin da ke cin idanunta, haka ta koma ta kwanta. To ai ni na ga ƙoƙarin Huzaif ma, tunda tun can ba so yake ba aka liƙa mai. Sai dai an ce ƙadara ta raga fata, kuma matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Lallai Husna, idan kin dage da biyayya, kin yi haƙuri, wata rana za ki samu abin da kike buƙata. Shi yasa komai ka nema a gurin Allah. Boka ko wani zindiƙin malami bai isa ya baka abin da Allah bai baka ba. To, Allah dai ya ƙwaci Husna. Ga dukkan alamu yanzu Hajara ce kaɗai a ruwa, sai dai mai fatan Allah ya ganar da ita. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.